Mijin Karuwa, kashi na 9. Anita ce zaune falon ƙasa cikin wata arniyar shiga. Kayan da ke jikinta ba abin da suka rufe mata, kana ganin komai. Arun ya sauko ƙasa ya ganta, nan da nan ya haɗiye wani yawu. Na'urarsa ya ji ta wani harba. Anita kuwa murmushi ta sakar mai tare da tashi ta rungume shi, tare da mishi raɗa a kunne da sai da ya damƙo nononta. Wurin cin abinci suka nufa ta zuba mai. Zama ta yi kan cinyarsa tana ba shi a baki yana ci cike da shauƙin juna. Samra kuwa yunwa ce ta fito da ita. Ta kira wayar Arun bai ɗaga ba. Dama tana so ta ce mishi ya kawo mata abinci, don haka dole ta fito. Abin da idanuwanta suka gani ne ya sa ta yi wata muguwar ashar. Sai ji suka yi tana cewa, "Yanzu ranar kwanan nawa za ka zo ka tare da wannan karuwar? To wallahi ba zan yarda ba, sai na ɗauki mugun mataki." Arun zai yi magana Anita ta haɗa bakin suri ɗaya. Tana sakar mai wani zazzafan sumbata, shi ma kuma ya fara mayar mata. Haushi da takaici ne ya kama Samra, da gudu ta juya ta nufi kicin ta fara neman abun bugu. Muciya ta ɗauko ta yo kansu za ta buga wa Anita. Cikin zafin nama Arun ya riƙe ta tare da kifa mata wani wawan mari da sai da ta ga wasu taurarin bala'i. Ya ce, "Ke wace irin mahaukaciya ce? Yanzu matar tawa za ki nakasa? Kai, kanki ɗaya kuwa? To wallahi idan kika kuma wannan kuskuren sai na lahanta ki kafin ki lahanta min mata. Banza kawai wacce bata san darajar aure ba." Cikin azabar marin da ta sha ta ce, "Wallahi Arun sai ka san ka mare ni a gaban wannan karuwar. Banda lalacewa ma kaf garin nan waye bai san karuwa ba ce amma ka aure ta. Wallahi ka ji kunya, mijin karuwa kawai." Arun ya ce, "E, na ji karuwa na aura amma ta fi min ke, kuma a haka nake son ta. Sannan kuma daga yau kar ki sake kira min matar sunna da karuwa." Samra ta ce, "Ayya, sorry, ashe matar sunna ce. Yau ai na ɗauka tun kafin a shafa fataha kuke sha'ani. Kuma wallahi ba zan daina kiranta da karuwa ba. Na ce karuwa karuwa, ka zo ka yi duk abin da za ka yi, ƙaton banza." Arun ya ce, "Ke, ni kike kira da ƙaton banza?" Ya ƙara kifa mata wani marin ya ce, "Sai kin yi nadamar da ba za ta miki amfani ba. Ina ɗaga miki ƙafa ne kawai saboda wani dalili, amma zan koya miki hankali very soon." Anita kuwa cikin kissa da kisisina ta ce, "Haba mai shuga, bai kamata hannunka na dukan jikin mace ba. Waɗannan kyawawan hannuwan naka nono na kawai ya kamata a ce suna taɓawa da ɗuwawuna. Ba zan yarda a yi min asararsu ba gurin marin asararriya." Wani abu ya saukar wa Arun har tsakiyar kansa saboda ɗora mai hannu da ta yi saman nononta. Samra ko wani ƙolulan baƙin ciki ya tokare mata zuciya. Ta ce, "Kwartuwar banza mai neman miji ba tare da ya neme ta ba, marar aji kawai. Na gode wa Allah shi wanda kike wa wannan karuwancin har kuka yake min yana bibiya ta, amma ke kike bibiyarsa. Kin ga bambancin macen ƙwarai da karuwa kenan." Tana gama faɗar haka ta juya ta haura sama. Zuciyarta sai suya take mata kamar ta yi kuka. Cikin ɗaga murya Anita ta ce, "Wannan ba aji ba ne, jahilci ne da rashin wayo, da rashin sanin darajar aure da miji. Wallahi yadda kike kirana da karuwa sai na tabbatar miki akwai bambanci tsakanin namijin da ya auri karuwa da wanda ya auri shashasha irin ki. Sai ya yi alfahari da auren karuwa fiye da ballagazar mace irin ki." Samra tana jin ta bata tanka mata ba don kuka na iya ƙwace mata. Idan kuma Anita ta gani za ta ƙara raina ta. Ta shige fat ɗin ran tana mata suya. Duk wannan musayar yawun da suke yi, hannun Arun na cikin rigar Anita yana matsar nononta. Hannunta ita ma ta ɗora akan na'urarsa da ke tsaye tana harbin iska. Wani numfashi ya sauke tare da matsa nononta da ƙarfi. Wata 'yar ƙara ta saki cikin sigar shagwaɓa. To a nan fa labari ya sauya aka fara kashe arna. Samra kuwa tana kwance abin duniya duk ya biya ishe ta. Ta soma jin ihun Anita da Arun. Wani haushi ne ya kama ta ta fito zuwa fat ɗinsa. Ta murɗe ƙofar ta ji ta a rufe, dole ta koma ɓangarenta. Gaba ɗaya ta kasa samun sukuni. Ihun da ta ji suna yi lokacin da za su kawo ya yi masifar tayar mata da sha'awa. Sai matsa ƙafafuwanta take yi, ƙarshe bathroom ta shiga. Ta haɗa ruwan zafi ta shiga ciki. Sai Allah ya isa take jawo su Arun ya fi a ƙirga. Ɓangaren su Arun kuwa sai da suka gamsu yadda suke so, kana suka shiga wanka. A nan ma an sha love kan ba kaɗan ba. Ɓangaren Umaima Umman Rumana kuwa soyayya ce ta ƙullu tsakaninta da Abban Arun har sun fara maganar aure. Duk wannan abin da ke faruwa Hajiya Nafisa ba ta da labari, saboda Hajiya Mairo ta tabbatar mata da ba abin da Rumana za ta iya, barazana ce kawai irin tata. Alhaji Kamis kuwa ya turo magabatansa sun kawo kuɗin neman aure da sadaki har da kuɗin lefe. Ganin haka ya sa ƙanin mahaifin Rumana ya ce tunda sun zo da komai a ɗaura aure kawai, daga baya a yi shagalin biki. Haka kuwa aka yi aka ɗaura auren.
Bayan sun koma aka sanar da shi an ɗaura aure. Sai lokacin ya fara tunanin yadda zai fuskanci matarsa Hajiya Gaji, wato umman Hajiya Nafisa. Don ya san yau akwai gwarama tsakaninsu, amma zai dake duk tsiyar da za ta yi, an riga da an ɗaura aurensa da Rumana. Ba damar ta je ta yi wa iyayen yarinyar barazana ko wani abu. Ba zai ma sanar da ita ba sai ranar da Rumana za ta tare. Saboda haka ya sa aka ƙara gyara ɗaya fat ɗin ba tare da Hajiya Gaje ta ankara ba. Aka zuba sabbin kaya da komai na buƙata. Har aka gama abin da za a yi ba ta sani ba, saboda ba ƙaramin gida ba ne. Ko fat ɗinta ya kai na mace huɗu. Tana jimawa ba ta fito babban falon gidan ba, saboda cikin fat ɗinta akwai hanyar da za ta sada ta da fat ɗin mai gidan. Rumana kuwa ta kira su Nahal da Aliya ta sanar da su an ɗaura aure, don haka su haɗu gidan Anita su shirya abubuwan da za su yi. Daɗi Narun kuwa ya fara shirye-shiryen auren shi da Umaima, wato Umman Rumana, da ya sanar da 'yan uwansa ba ƙaramin daɗi suka ji ba, saboda halin Hajiya Nafisa ya ishe su. Suna fatan wannan da zai auro ba halinsu ɗaya ba. Bayan ya tura 'yan uwansa an kai sadaki da komai, sannan aka sanar da ɗaurin auren sati mai zuwa. Suna zaune falonsa shi da Hajiya Nafisa, ya yi gyaran murya kana ya ce, "Nafisa, ki bani hankalinki, zan yi magana da ke mai mahimmanci kuma ta fahimta. Ina so ki gane shi komai muƙaddari ne, duk abin da Allah ya rubuta sai ya kasance ba makawa. Kin dai san namiji mijin mace huɗu ne, ko ba haka ba? Kuma Allah ya hore min abin da zan iya ci da mace 100 idan ana yi. Saboda haka ki shirya, sati mai zuwa za a kawo miki abokiyar zama." Hajiya Nafisa jin maganar ta yi tamkar saukar aradu, gaba ɗaya ta kasa gasgata abin da kunnuwanta suka ji. Tsaye ta miƙe ta ce, "Kutumar uba, Alhaji, ni za ka yi wa kishiya a gidan nan? Kan bala'i, wato na fahimci gasa ma abin ya koma. Dan ɗanka ya danƙara wa ‘'yata kishiya na yi shiru shine ni ma za ka min?" Ta yi shiru ta ma rasa me za ta ce. Zuciyarta kamar za ta fashe take ji. Ta ce, "Na rantse da Allah duk wacce ta yi gigin shigowa gidan nan sai na zama ajalinta. Tukunna ma 'yar gidan uban waye take gigin yin kishi da ni? Ubanta ya fi ubana ne?" Daɗin Arun kuwa tunda ta fara masifa ya kawar da kansa, ko kallonta bai yi ba. Sai da ta watso mai wannan tambayar kana ya ce, "Kin ga Nafisa, wannan tashin hankalin bai dace da ke ba. Me ya ciki dan na ƙara aure? Ba a aure ke aka aure ki? Ai da matata uwar ɗana kika same ni, har muka rabu da ita saboda fitina irin taki." Cike da tsawa ta ce, "Dakata Alhaji, wannan ai daban ne ba ɗaya ba ne. Ni kaɗai na dace da kai, ba tafiya ta ta barka ba. Ko uwata bata zauna da kishiya ba, ni ma ba zan zauna da kishiya ba." Wani murmushin manya ya kana ya ce, "Ai kishiya sai dai kar a sake." Yana gama faɗar haka ya tashi ya bar falon. A ruɗe Hajiya Nafisa ta kira Mairo ƙawarta, tana ɗagawa ko gaisuwa babu ta ce, "Ƙawata, na shiga uku. Alhaji zai ƙara aure, sati mai zuwa za a kawo amarya. Ni ban ma san 'yar gidan uban waye ba ce." Hajiya Mairo ta rabka salati ta ce, "Yau na ji mugun labari. Oni, ai zama bai kama mu ba. Amma ke me kika gaya masa? Ina fatan kin tayar mai da hankali dai ko?" Hajiya Nafisa ta ce, "Ƙawata kenan. Yo idan ban tayar mai da hankali ba, ai ban amshi sunana na haifaffiyar 'yar Hajiya Gaje ba." Mairo ta ce, "Yauwa ƙawata, da kyau, haka nake son ji. Yanzu ya za a yi kenan? Dole a nemi mafita. Ni ina ganin abin da ya dace mu yi, fita za mu yi mu bincika wace 'yar hauɗin ce take shirin kishi da ke." Hajiya Nafisa ta ce, "To ta ina za mu fara?" Mairo ta ce, "Ai gidan su karuwar yarinyar nan za mu fara zuwa. Rumana take ko ubanwa?" Suka yanke shawarar ta nan za su fara bincikensu, sannan suka yi sallama. Hajiya Nafisa ta fito da ki ɗin motar ta sai gidan Hajiya Mairo. Sai dai sun yi rashin sa'a gidan a rufe yake. Suka tambayi makota suka shaida musu dama ba 'yan garin Kano ba ne, saboda haka sun koma garinsu. Wata ajiyar zuciya Hajiya Nafisa ta sauke kana ta ce, "Ƙawata, ba ita bace zai aura. Yanzu ina za mu nemo bayanin wacce zai aura?" Mairo ta ce, "Ai ni kaina ma ya kulle, amma akwai mafita. Mu je wurin malam ya bincika mana." Hajiya Nafisa ta ce, "Kan kina ja tawon, mu je kawai." Nan suka bar unguwar zuwa gidan malam. Ko da suka je akwai layi sosai, har magariba ba su samu ganinsa ba. Yaron sai ya ba su kati akan gobe su dawo za su samu ganinsa. Hajiya Nafisa ta ce, "Anya ba za mu sauya malami ba kuwa?" Mairo ta ce, "Ai duk inda za mu je aikin wannan malamin ya fi na sauran. Aikinsa kamar yankan wuƙa ne, sha yanzu magani yanzu. Mu jira kawai banda goben sai mu dawo." Da wannan shawarar suka koma gida. Rashin mutunci ko yanzu babu kalar wanda Hajiya Nafisa ba ta yi wa daɗin Arun, shi kuwa ya banza da ita kamar ma bai san tana yi ba. Wannan ya sa ta ƙara fusata sosai.
Wato ya mayar da ita mahaukaciya kenan, to za ta ga yadda za a yi auren, don wallahi ko za ta yi yawo tsirara ba za a yi auren nan ba. Ɓangaren su Rumana kuwa suka je gidan Anita suka shirya abubuwan da za su yi. Za a yi dinner da walima. Nan babban falon suka baje, masu aiki suka kawo musu abinci da lemu. Suna nan zaune sai ga zugar ƙawayen Samra su shida ta gayyato gidan. Wani kallon iskanci suke wa su Anita har suka shige part ɗin Samra. Aliya ta ce, "Su waye waɗannan, Ani?" Nihal ta ce, "Ga alamar ko su waye nan kin gani, ƙawayen Samra ne fa." Rumana ta ce, "Rabu da ita kawai, tambayar iskanci ce." Anita ta taɓa baki ta ce, "Don Allah ku fita sha'aninsu. Yauwa bestie, ina kayan da kika ce za ki haɗo min?" Rumana ta kalli Anita ta ga jikinta duk ya sauya, ta yi wani bulbul da ita. Ta ce, "Shegiya Ana, an hau kan network kenan. An fara sanin daɗin Hajiya Salbiya mai ɓarin madara." Su Nihal da Aliya suka kwashe da dariya. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.